Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne muka samu rahotannin cewa wani bawan Allah da ke zaune a jihar Katsina ya yi bikin canja wa ɗiyarsa suna, wanda a da can baya take ɗauke da suna Buhariya. A yau yau ɗin nan ya yi bikin canja mata suna. To mai sauraro, sai ka bi mu cikin shirin domin ka ji irin sunan da wannan bawan Allah ya canja wa 'yarsa. Amma dai sunan tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan ya sa mata dai za ka ji. To mai sauraro, idan yau ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, yanzu yanzun nan za mu tsinduma cikin shirin kai tsaye. Kafin mu tsinduma cikin shirin, dan Allah mai sauraro, in ka tsaya ka saurari wannan abin, duk fuskantar da kai mai, dan Allah ka ɗan dangwala mana liking, ka yi comment a ƙasa. To yanzu za mu tsinduma cikin shirin kai tsaye. Wani tsohon masoyin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya canja wa ɗiyarsa suna daga Buhariya zuwa Kausar. Tsohon masoyin shugaban dai ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a da can yana da alƙibla, amma yanzu shugaban ƙasar ya rasa kimarsa. A cewar Buhari ya gaza cika alƙawarurrukan da ya ɗauka. Ya sa shi wannan masoyi nasa da ke jihar Katsina ya ce, ni dubawa na yi na ga babu wata mafita face in canja wa wannan ɗiyar tawa suna, saboda wannan abin kunya da me yai kama. Wannan shugaban ƙasa kafin ya hau kujerar mulki ya ɗaukar wa jama'arsa alƙawarurruka da dama wanda ya gaza cikawa. Ya sa shi wannan tsohon masoyi nasa ya canja wa ɗiyar tasa suna.